أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara sadu mu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka waɗanda suke biye da wannan peji na Alkanawi, ine muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ku da dukkanin abin da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje, waɗansu ƴan abubuwa ne in tsokaci akan abubuwa kamar haka. Wato kamar yadda kuka sani, adatan ni Alkanawi na fi mai da kai gurin tattaunawa kan masail na ilimi, a buɗe littafi a karanta. Abin da yasa gaskiya na fi fifita wannan shine, na farko, ina so na kautar da jahilai ga barin harka ta ilimi. Ina so daga cikin manufofina kan na gayyaci jahili cikin abin da ni nake yi, saboda so da yawa abin da ke bawa jahilai ƙofar magana shine ka ɗauko wata mas'ala wacce ba littafi ake buɗewa a karanta ba. To da wanda yake ɗan tasha, da ɗan teburin mai shayi, da ɗan yawon majalisai haka na gulma, da kuma wanda yake ɗan geto, zai iya sa ma baki a ciki. Kowa zai iya sawa, da jahili, da ɗan yawon geto, da ɗan teburin mai shayi, da kowa ma kawai zai iya sa baki. To ni kuma gaskiya na fi fifita in zo na ɗauko mas'ala wacce ake tattaunawa, a buɗe littafi a karanta, wanda in kai wannan duk wani jahili ka kore shi. Haka kuma in kai wannan duk wani ɗan son zuciya zai bayyana, ko da a ce yana da wani hasila ilmiya, yana da wani ɗan kaso, ko yakan iya tada baki, yakan yaudari al'umma da cewa shi ya kai. To in ka tsaya a matsala ta karatu, duk ka kore irin wannan, ka kore jahili, ka kore ɗan son zuciya. Saboda in ɗan son zuciya ya sa baki, ko da a ce yana da wani kaso, yana da wani rabo na ilimi, to masu hankali waɗanda suke da ido za su gane cewa wannan ɗan son zuciya ne, kuma za su gane cewa wannan ya fito a siffar jahili ko da yana da ilimin. Kaga jama'a sun gane. Haka kuma wanda yake ɗan tasha zai bayyana ga al'umma ƙarara, saboda al'umma za su ringa yin muƙarana: a ai Alkanawi littafi ya ɗauko ya buɗe ya karanta, a kuma mun ga karatun. To kai wannan da ka zo ka zauna kake tashanci, kai ka buɗo littafi mana. An gane? To kaga jahili zai bayyana, haka ɗan son zuciya zai bayyana. Kuma alhamdulillah mun tattauna mas'aloli wanda wa'insu ƴan uwa a TikTok suna hawowa. Akwai waɗanda ƙila suka ji kamar na faɗi wani abu gare su, na ce ɗalibai ne, sai kuma suka ji sun kawo waɗansu abubuwa, suka ga kai anya ku, har suka ƙara komowa wajena, sai da ne musu bayanin abin da nake nufi. Kaga irin waɗannan suna bayyana yayin da ka fesa shelters, to duk wani ƙwaro dole ai ya faɗo. To gaskiya shi yasa na fi fifita wannan ɓangaren. Tsokaci na ɗaya cikin waɗannan tsokaci akan abubuwan da zan yi shine, jiya na ɗan fara yi, ina kan hanya. Dan Allah admin na wannan page, dan Allah Dan Allah admin na wannan peji, dan Allah. Na fito nan live na yi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma zan bi kowa duk admin sai na yi kiransa ni da shi. Dan Allah, in aka yi posting ko in ana karatu kaga wani yana zage-zage, ko kaga wani ya kawo abu na ilimi amma ta comment kake ganin za ka yi masa raddi ko kuma za ka yi masa martani ta hanyar da ya bi ta hanyar ilimi, to da Allah ka daina mayar da wannan martanin da account na sunan wannan page. Dan abin da suke ɗauka shine duk wanda aka yi magana da shi da sunan wannan pejin, to da Alkanawi ake. Kaga na farko ni na faɗi na ce bana duba comment. Yanzu in ka zo ka ba wani amsa, to kaga sai ya ce ai Alkanawi ƙarya yake yi, ai Alkanawi ne yake bani amsa, kuma ka taimaka wa mai shi gurin tashanci. Saboda shi Alkanawin nan ya riƙe musu wuya, sun rasa yanda za su yi ta hanyar karatu. Su kuma waɗanda ƙila aka fesa wa shelters ɗin ba za su iya tunkara Alkanawi ba, su iya tattaunawa da shi. To da haka in suka koma suka je can suka yi tashancin su, saƙo suke ba su na zage-zage, in an zo ana karatu su zo comment su ringa yi. To yayin da ka bi kake ba da amsa, kamar tanka su ai kake yi. Dan girman Allah admin, dan Allah ku kiyaye, dan Allah duk wani wanda zai yi wani abu ko ya rubuta wani abu, dan Allah in ma za ka bashi amsa, kada ka bashi amsa da sunan account na wannan page, dan Allah. Kuma wallahi ba ni nake ba ku amsa ba, wallahi ba ni nake ba ku amsa ba, wallahi ba ni nake ba ku amsa ba. Kun ji so uku ko? To shi yasa in wani ya baka amsa ka zage shi da nufin Alkanawi kake so ka zaga, to wawa ne kai. Ta yaya aka yi ka zama wawa? A cikin account ɗin nan ka iya samun mutum sun fi 10, ka iya samun mutum sun fi 10 cikin wannan account ɗin. Kuma haka duk wani peji a yake, za ka iya ƙara admin. Ni dai ban san iyaka na adadi da aka ware a Facebook cewa wa'annan su kaɗai ne adadin da aka yadda a sa a matsayin admin ba, ni ban sani ba in ma akwai. To da haka akwai admin da yawa. Shi yasa to dan Allah, wannan tsokaci na farko kenan. Sannan tsokaci na biyu, shawara zan bayar ga Adam Ashaka da shi da Baban Chinedu. Wato kuna da buƙatar gaskiya zama da malama, kuna da buƙatar kusantan malama waɗanda suke da abubuwa kamar haka. Na farko, suke da dattako, suke da dattako, suka san tajriba ta rayuwa, suka san irin mashakil na da'awa. Kuna da buƙatar zama da su saboda su ƙarfafa ku, su ba ku shawarwari. Sannan kuna da buƙatar kusantar malama waɗanda suke da'awa ta hanyar karatu, ta hanyar ilimi. Wannan shawara ce kuma wallahi za ta taimaka muku. Kuna da buƙatar kusantar dattawa masu hankali waɗanda suke da dattako, suke da ilimi, suka san mashakil, matsaloli na da'awa, wanda wannan zai taimaka muku. Amma wallahi muna ƙarfafa ku. Kuma a yanzu ne ma jama'a suka ƙara fahimtar amfaninku cikin al'umma. A yanzu ne ma al'umma suka ƙara fahimtar mahimmancinku akan wannan harka ta da'awa. Saboda duk abin da ka gani arna suna suka, wakilan arna suna suka, to tabbas ane musu illa. Zan ƙara maimaita, duk abin da ka gani arna suna suka, wakilan arna suna suka, to tabbas ane musu illa. Kuma addinin musulunci yana cin nasara. To mu kuma duk inda aka samu wani abu nasara ne ga addinin musulunci, wallahi muna goyon bayansa. Duk inda aka samu wani abu ci gaba ne wa addinin musulunci, wallahi muna son sa. Da haka muna bayan ku, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagoranci, Allah ya ƙarfafa ku. Amma tabbas shawarar da na baku, kuna da buƙatar kusantan malama masu dattako, masu hankali da kuma ilimi, ba don komai ba, don ku ci ribar gudanar da da'awarku.
Abin da yasa na ba da wannan shawarar shine, wato Adam Ashaka, abin da Masussuka ya nema a wajenka ya kusa samu, ya kusa samu, eh, ya kusa samu. Me yasa na ce ya kusa samu? Daman ai ƙoƙarinsa ya fusata ka. Shi ɗan iska ne, ba wai karatu ai yake ba fa. Eh, ku fahimce su sosai, ɗan iska ne, ba karatu shi yake ba fa. Daman hikimar yin maganar, manufar yin maganar, ya za a yi ya faɗi wani abu da zai fusata ku, ku ji haushi, ku bazama. To a wannan ku kuma za ku yi wa kanku illa ba ku sani ba. A wannan ku kuma za ku janyo wa kanku matsala ba ku sani ba. Shi yasa na ce kuna da buƙatar kusantar malama. Ku ji da kyau, malama masu hankali, masu dattako, su ne ya kamata su zamanto abokan tafiyarku, su ne ya kamata su zamanto abokan shawararku. Na tabbata kuka yi haka, bi iznillahi ta'ala za ku ci nasara cikin waɗannan harkoki da kuke gudanarwa na kawo addinin musulunci ci gaba da kuma ɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa ku. Ma tabbas kuna buƙatar ku kusanci masu hankali, masu dattako, masu ilimi, waɗanda sun ga jiya kuma suna cikin yau, wanda muna fata su ga gobe. Eh, za su ba ku shawarwari kuma za su ɗora ku akan hanyoyi wanda in dai kun bi su, bi iznillahi ta'ala za ku ci nasara, kuma dukkanin wani ƙalubale za ku shanye shi. Eh, wannan shawara ce na baku a dunƙule. Eh, wanda mafhum na magana ta shine, 'yan tasha ba abokanku ba ne. Dan in kai aboki da ɗan tasha, babu abin da za ka yi sai tashanci. In kai aboki da mai nagarta, ba abin da zai sa ka samu face wannan nagarta. In kai abota da malami, babu abin da za ka samu face hasken ilimi. Amma in ka raɓi wawa, to dole ka ringa irin fitowa a irin siffarsa. In ka raɓi ɗan tasha, to dole ka ringa fitowa a irin siffarsa. Mu kuma ba ma so mu ga ko kaɗan alamun ko alama irin na wannan abubuwa a tattare da ku gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya, saboda so da yawa waɗanda ba su da hujja, so da yawa waɗanda ba sa son Allah, ba sa son gaskiya, so da yawa hanyar da suke bi shine ya za a yi su fusatar da wanda ke kan da'awa, ta hanyar ko cin mutunci, ta hanyar ko zage-zage, ko ta hanyar bin wata hanya da ta saɓa wa hanyar karatu, kamar yadda shi Masussuka ya bi, kamar yadda ya bi. Kuma ya kamata al'umma daidai nan, daidai nan mu kawo hankalinmu kusa. Ya kamata daidai nan mu kawo hankalinmu kusa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, kun ga sau uku. Duk wani wanda ya fito yana da'awa, ya ce shi a cikin da'awarsa bai taɓa samun taimakon wani ba, wallahi ƙarya yake yi. Na rantse da Allah ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake yi. Shi yasa Masussuka duk wani bayanin da zai yi muku, duk wani sharhi da zai muku, ƙarya yake yi. Kai, irin su ma kwangila ake ɗaukar su, irin su ma kwangila ake ɗaukar su. Shi yasa ba su damu da cewa kowa ne ya taimaka, kowa ne ya taimaka ba. Kuma wallahi, wallahi, wallahi irin wannan kwangilar, na rantse da Allah an tallata min. 'Yan Shi'a sun tallata min wallahi, lokacin da nake zaune a ƙasar Benin Republic kenan, Kwatano. Lokacin da nake wannan gari, na rantse da Allah, Larabawa, Lebanon, Larabawa wallahi sun tallata min irin wannan da'awar. Wallahi ni cewa aka yi ma duk abin da nake so wallahi in tambaya. Kisa duk wanda kuka gani yana irin wannan abin, wallahi ko zai kwana yana rantsuwa, ƙarya yake yi. Ɗaukansa akai, aiki yake wa wa'insu, ko zai kwana yana rantsuwa. Kuma duk wani wanda ya zo ya ce muku shi a da'awarsa wai ba wanda ya taɓa taimaka masa, wallahi ƙarya yake. Inda wani Za a yi masa haka, wallahi Annabi Muhammadu ne. Ka dai san tsantseni ba ma haɗi ma. Kai ka san gudun abin hannun mutane ba ma haɗi ma, a kawo ma batunsa ma bai ma dace ba, saboda ba zai yiwu ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka sai gashi a cikin hadisai yana faɗi cewa babu wata dukiya da ta min amfani kamar yanda dukiyar Sayyidina Abubakar ta min amfani. Ma nafa'ani malu ahadin kama nafa'ani malu Abi Bakr. Yace babu dukiyar wani mutum da ta amfane ni kamar yanda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Shi yasa duk wani wanda zai fito ko ya ce ma ai shi ko yana sana'a ko shi bai kama har, duk ƙarya suke wallahi. Wallahi akwai waɗanda sun bibiyo mu ma Musa a taimaka musu na harkokin da'awa, wallahi sai kawai wai muka ji su yanzu suna cewa su ba su fito ba sai da suka shirya. Wallahi akwai wanda ni ya same ni, ni da shi, ya gaya min na sa a sai masa waya, a sai masa kayan ɗauka, amma sai na ji shi yana wani batu. To duk wani wanda zai ce ma wai shi a'a da'awa yake, ba wanda ya taɓa wai sa hannu cikin da'awarsa, wallahi ƙarya yake yi. Kuma irin wannan masu batu, na rantse da Allah sun fi kowa kwaɗayi, wallahi sun fi kowa karɓar kuɗin mutane, wallahi sun fi kowa samun wa'insu abubuwa daga ƙasa. Wannan shine, amma ana musu illa, ana musu illa. Illar da ake musu shine wa'annan waɗanda suke taimakawa ɗin nan, wallahi su suke juya su. Ga wani ɗan uwa nan, Malam Rabi'u, ga wani ɗan uwa nan Malam Rabi'u, ina kallon sa saboda ina kallon waɗanda suke kallo. Wallahi akwai waɗanda, ko in ce akwai wanda abokinsa ne suka yi magana da shi, amma wallahi abokin nasa ya ce ai wani zai fito yayi karatu a kai. Ko awa ɗaya ba a yi ba, wanan nan ya zo ya kafa kyamara, shi wancan ya sa shi yayi karatu. To ni abin da ba a yi min kenan. Duk wani karatu da ka ga na yi, na rantse da Allah ni na sa kaina. Wani wai ko zaka ba da taimako ko zaka yi kaza, ƙarya kake aika sani ne wallahi. Saboda wannan ai ba ni kaiwa ba, ni ba yaron ka ba ne. Gashi nan Malam Rabiu, ina kallon waɗanda suke bibiya, wallahi haka akai. Gashi kuma saboda waɗannan sa su ake juya su ake yi, waɗanda suke ba su ɗin su suke cewa su yi, su suke cewa kassi. Amma mu kuma wallahi in akwai wani wanda yake sa ni ne, ƙarya yake yi. In ma ya ce ma yana sa ni ko ya taɓa sa ni, ƙarya yake yi. Ina yin abin da ne ra'ayi ne, ina yin abin da na fahimta ne, ina yin abin da na ga dama ne, ni haka nake. To da haka Masussuka duk wani bayani da zai yi ko ya ce ai shi ba a taimaka mai, wallahi ƙarya yake. Kuma irin su wallahi ɗaukar nauyin su ake, irin su kwangila ce, eh kwangila ce irin su, eh irin su ɗaukar su ake yi su zo su rusa addinin musulunci. Irin su ɗaukar su ake, waɗanda suke ɗaukar su su suke tsara musu ga abin da muke so ku yi. Kamar yanda waɗansu waɗanda suke ƙoƙari su ce ai su kwata-kwata kaza ba su fara suna da kaza, ƙarya suke wallahi. Waɗannan waɗanda suke ba su wallahi yaran su ne, su suke tsara musu, kuma ba su isa su wuce wani layi wanda ba a tsara musu ba, ba su isa su wuce ba. Abin da ya sa ka shi ne za ka yi. Su ne suke sa su raddi, su ne suke sa su yi wa'insu bayanai, su ne suke sa su yi wa'insu karatuttuka. Amma mu babu wani wanda yake samu, ni dai ba wani wanda yake sa ni. To tsokaci na biyu kenan. Sannan tsokaci na uku, akwai wani Abdullahi Fatasko. Abdullahi Fatasko, wallahi na raina wayanka, wallahi na raina wayanka, wallahi na raina wayanka, wallahi Abdullahi Fatasko na raina wayanka. Abdullahi Fatasko, ai da ka gaya mana haka ma kake, na rantse da Allah da ba mu tanka ka ba. Wallahi da ka gaya mana ɗan jin kaset ne kai, wallahi summa tallahi da ba mu tanka ma ba. Kuma a jin kaset ɗin naka wallahi ka haɗa da ƙarya. Na rantse da Allah ka haɗa da ƙarya, ka haɗa da sharri kuma. Tsa'in sa muku abin da ya ci.
Abdullahi Fatasko, wannan wanda Prof Makari yake ja. Ka san in kaga Prof Makari ya ja ka ko, to ya ga kana da illa a tafiyar sunna ne wallahi. Ya ga kana da illa ne a tafiyar sunna wallahi. Ya ga kai baka tsaya akan tafarkin sunna ba, kana haka haka. To wallahi shine a wannan lokaci Makari zai ja ka. A wannan lokaci zai ja ka. Tsaya ku ji abin da ya faɗi. Wallahi ƙarya kake wa Malam Jafar. Wallahi ƙarya kake musu. Don wa'annan abubuwan da kake zuwa kake faɗi na haɗa kai da ƴan ɗariƙu, wai na cewa a wannan, wallahi ƙarya kake wa Malam Jafar, kuma wallahi ƙarya kake wa Malam Albani. Abdullahi Fatasko, na tabbata yaro ne ƙarami kai, wallahi ƙarya kake musu. Kuma yanzu ai ka aibata kanka. Kai da ɗan, in ma mun kaddara mun sallama, kai da ɗan jin kaset ne ma kai. Kai da ɗan jin kaset ne kai. In ma mun ma yadda ma da abin ma da ka furta, tsaya ku ji abin da yake cewa.
Taɓa faɗin ta. Aka yi rakwada ilaha illa huwa, babu maganar da na taɓa faɗin ta. Aka yi rakwadin wadda ba daga Malam Jafar asali na ji ta ba ko daga Malam Albani. Wallahi babu wannan maganar. Kuma inda kai ɗalibi ne ɗan albarka wanda gaskiya kake nema, ka zo ka same ni mu zauna ni da kai, malam ka ce kaza. Tunda ni ban kai ba a wajenka, in ni na faɗa, kai a tunaninka ilimi na da shekaruna da wayewa ta da exposure na ban kai ba. San kake sai in wani da kake ganin ya isa ne ya faɗa ne koyi da shi, shine za a karɓi maganar. To da an samu wani ɗalibi ɗan albarka ya yi wannan garajen, to zan kawo masa in wannan ɗin yake so ya ji. Wannan maganar wane ne ya faɗe ta, kuma ga lokacin da ya faɗe ta, kuma zan kunna masa ya ji. To saboda haka waɗannan su ne salaf ɗina a wannan da'awar. Na tasirantu da su ainihin, kuma kamar yadda na ce, babu wata kalma ko na rubuta ta ko na furta ta da baka face daga wajen su na ji. Amma ga fili ga mai doki, lokaci ya yi waɗannan recording ɗin da nake da su, gwalagwalan maganganu, zan kunna su duka duniya ta ji, don na rufe bakin waɗancan magautan da matsiyata da mahassada waɗanda suke faɗin abin da suka ga dama. Wannan yana cikin al'ada ta, hatta mas'alar zakka, lura da zina a azurfa a matsayin
Na rantse da Allah ko ban taɓa raina ka ba sai yanzu, sai yau. Wallahi daman can bana kallon ka da kima, dan duk wanda zai haɗa kai da ƴan ɗariƙu, masu ɗaurewa kafirci da shirka gindi da bid'a, ni daman can na raina shi, amma ban taɓa raina ka ba. Wallahi ban taɓa raina ka ba irin rainin da nema na yau. Wallahi ban taɓa raina ka ba irin rainin da nema na yau wallahi. Wannan shine, wallahi ban taɓa raina ka ba irin na yau. Kuma da mun san ɗan jin kaset ne ma kai, ai da ba mu ma biye ma ba ma. Da tun farko ka fito ka gaya mana kai ɗan jin kaset ne, to da baka ma wahal da mu ba. Allah na raina ka, wallahi na raina ka. To yanzu kai yanzu kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai, to wallahi abin akwai ban mamaki. A wato yanzu Malam Jafar da Malam Albani ka sa a matsayin Qur'ani da hadisi kenan. A to in ba haka ba, kai ka faɗi magana a zo neman hujja ka ɗauko Malam Jafar, ai gidadanci ne. Kuma ka ce wai in ɗalibin ilimi ya zo wajenka, wani ɗalibin ilimi ne za ka faɗi magana nan ya nemi dalili ka kawo masa kaset ɗin Malam Jafar? Kai, wallahi jama'a fa ko abubuwa suna faruwa haka kakan ji takaici, ka ji tausayi. A kai, to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Yawa kamun Allah ya kyauta. To kun ji fa, Duk maganar da ya faɗi a bakin Malam Jafar ayyaji ta da Malam Albani, duk maganar da yake faɗi. Yanzu irin haɗa kai da 'yan ɗariƙun nan da yake fitowa yake wa makara aiki ko yake wa wa'insu aiki da shi da su makari. Yanzu duk a bakin Malam Jafar da Malam Albani duk ya ji wannan abi baɗan. To Allah ya kyauta. Kai, Allah akwai.
La ilaha illa huwa, babu, la ilaha illa huwa, babu maganar da na taɓa faɗin ta aka yi rakodin wadda ba daga Malam Jafar asali na ji ta ba ko daga Malam Albani. Wallahi babu wannan maganar. Kuma inda kai ɗalibi ne ɗan albarka wanda gaskiya kake nema, ka zo ka same ni mu zauna ni da kai, malam ka ce kaza, tunda ni ban kai ba a wajenka, in ni na faɗa, kai a tunaninka ilimi na da shekaruna da wayewa ta da exposure na ban kai ba, son kake sai in wani da kake ganin ya isa ne ya faɗa na koyi da shi, shine za a karɓi maganar. To da an samu wani ɗalibi ɗan albarka ya yi wannan garajen, to zan kawo masa in wannan ɗin yake so ya ji wannan maganar wane ne ya faɗe ta, kuma ga lokacin da ya faɗe ta, kuma zan kunna masa ya ji. To saboda haka waɗannan su ne salaf ɗina a wannan da'awar, na tasirantu da su annan, kuma kamar yadda na ce babu wata kalma.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace dai. Kun ji. Kun ji dai Abdullahi. Kun ga dai, kun dai ji kuma. Abdullahi Fatasko. Kai. Ko shi yasa da ganka kana da ɗan jiki ne, akwai yarinta gaskiya. Ina ganin shi yasa na ganka kana da ɗan jiki, akwai yarinta wallahi a cikin maganarka. A ɗalibin ilimi ka faɗi magana ya zo wajen ka wai ka ɗauko masa bayanin Malam Jafar da Malam Albani, kuma ka ce ɗalibin ilimi ɗan albarka. Wato Malam Albani da Malam Jafar su ne hujja. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe lalacewar ka har ta kai haka? Yaushe lalace kai yanzu bai kamata ma fa ka koyar da al'umma ba wallahi. Muƙallidi ne kai fa. Muƙallidi ne fa kai. Kuma ma muƙallidin ma kai. Inna lillahi wa inna, muƙallidin ma ba wai muƙallidi na magabata ba fa. Ai wannan ko daidai yake da maganar jahilai 'yan shayi masu teburin shayi, daidai yake da irin wannan zancen naka. Wallahi masu zama a teburin shayi irin wannan maganar taka ɗaya ce da taka da tasu wallahi. Ka faɗi magana a ce ina hujjar kawai ka ɗauko kaset ɗin Malam Jafar. To kai, inna lillahi. Jama'a fa ku duba girman abin fa da ya faɗi. Shi dalilin sa Malam Jafar, dalilin sa Malam Albani, Abdullahi Fatasko, tir wallahi. Kuma wannan ka nuna kai ba ɗalibin ilimi ba ne kwata-kwata. Kuma babu ɗalibin ilimin da zaka faɗa abu wai ya zo neman hujja da dalili ka ɗauko Malam Jafar da Malam Albani ka ce su ne hujjarka, kuma wai ka kirawo ɗalibin ilimin da ɗan albarka. Malamanmu ne, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana waɗanda suke raye, waɗanda suka mutu kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Amma dai su ba hujja ba ne a musulunci. Irin ku ne kuke janyo wa salafiya ma zagi. Wallahi irin ku ne kuke janyo wa salafiya zagi. Yanzu kai hujjarka kaset ne hujjarka. Kuma yanzu abin da kake so ka nuna wa al'umma kai fa ba karatu kai ba. Kaset kaset kake zuwa ka ji, shine saƙon. Ka ce duk abin da aka ji kafirta ka faɗe shi, to Malam Jafar da Malam Albani su ka ji sun faɗi, kaga kai ba kai kake karantawa kai ka gani ba. Kenan Allah ya musu rahama, idan sun faɗi kuskure kai ma kana kan kuskuren kenan. Ko shine in sun faɗi kuskure kai ma kana kai, in sun faɗi daidai shi kenan. Haba da Allah, banda ma ka raina waɗanda kake wa hutubar juma'a ɗin wayo, ta yaya ma za ma ka zaunar da ɗalibin ilimi ka ringa furta masa wayannan kalmomin? Jama'a fa hatta qaulus sahabi, qaulus sahabi wanda yana daga cikin al'adilla al-mukhtalafu fiha, qaulus sahabi Wanda akwai al'adilla al-muttafaqu alaiha, musamman inda al-jumhur, su ne guda huɗu: al-kitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. Wayannan su ne al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur. Wayannan guda huɗu kenan. Sa'annan akwai al-adilla al-mukhtalafu fiha, dalilan da aka yi saɓani a cikin su, wanda su ne irin su saddin zari'a, su ne irin su al-istishab, su ne irin su al-istihsan, su ne irin su shar'u man qablana, su ne irin su qaulus sahabi. To hatta qaulus sahabi mukhtalafun fihi ne. Sahabi ya faɗi magana, sahabi ya faɗi magana ko ya ba da fatawa ko ya hukunci, mukhtalafun fihi ne shi ma. Kuma ƙauli rajihi, in dai ba wai a'a ya zamanto yayi kama daga abin da wa'ansu suke sa shi a ƙarƙashin al-ijma'u sukuti ba. Fatawar sahabi, hukuncin sahabi, zancen sahabi ba hujja ba ne. Shine zance mafi inganci, ba hujja ba ne. To amma kai yanzu ka ɗauko maganan Malam Jafar ita ce hujja, maganan Malam Albani ita ce hujja, sannan kuma kana maimaitawa wai duk abin da ka faɗi su ne ka ji sun faɗi, kai ma ai ka faɗi. Wai duk abin ai da ai ka ji. Kaga wannan akwai yaudara, wallahi akwai yaudara, akwai ha'inci ma. Dan yanzu maganganun da kake yi gurin ka haɗa kai da su Makari, ka kawo mana inda Malam Albani ko Malam Jafar ya haɗa kai da wa'insu ‘yan ɗariƙu, da Allah ka kawo. Kaga akwai ha'inci da sakin maciji a ciyawa. Yanzu duk abin da kake faɗi na a haɗa kai da ‘yan ɗariƙu, kana bin Makarin can da can da can, su Malam Albani da Malam Jafar wa suka bi can da can ‘yan ɗariƙu? Har suka mutu ‘yan ɗariƙu rigima suke da su. Amma kai yanzu haka kuke. Sannan yanzu ka zo kana furta kana cewa wai duk abin da wai ka faɗi wai Malam Jafar da Malam Albani su ne kaji sun faɗi, wato kaset ma kake ji kenan. Sannan kuma wai kana cewa wai ɗalibi wai na kirki, wai ɗan albarka, wai yanzu wai zaka ɗauko masa hujja. To Allah ya shirye ka. Wannan shine magana ta uku. Sai magana ta ƙarshe, ko kuma in bar shi haka. Ko in bar shi haka sai magana ta ƙarshe. Ina so ne saboda bana so ne in na zo yin karatu na sa wata magana a cikin karatu na, karatu ziryan ne kawai. Yawwa. Amma irin wannan kaga da shirme ne, in ka zo kawai ka ɗan yi bayani kawai shikenan ka wadatar. Allah ya sa mu dace. Amma dai wayannan wallahi summa tallahi abin naku azimun ne. Wallahi abin naku azimun ne. Allah ya shirye ka to. Daga ƙarshe dai zan ɗan tashi da Allah, amma tsaya in sa number waya ko akwai masu tsokaci. Tsaya in sa number waya ko akwai masu tsokaci. Allah ya shirye ka. Allah ya sa ka gane. Allah ya shirye ka. Wato yanzu duk abin da kake zuwa kake faɗi, Malam Albani da Malam Jafar ai kaji suna faɗi. Kai. Ha. To yaushe ma ahli sunna ma suka koma irin wannan ne? To me kai maraba, ai kai ma ɗan ɗariƙa ne kawai. Kai ma ɗan ɗariƙa ne kawai. Kai ma ɗan ɗariƙa ne kawai. Ɗan ɗariƙa ne kai, hujjar ka shehu. Hujjar ka shehu. Wai duk abin da ka zo ka faɗi magabacinka shine Malam Albani da Malam Jafar. Allah ban taɓa raina ka ba irin na yau wallahi, Abdullahi Fatasku. Ban taɓa raina ka ba wallahi irin na yau. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abubuwan da muka tattauna guda uku ne, da na so in sa na ɗayan, amma mu bar shi haka. Abu na farko shine na yi jan hankali da nasiha ga admin na wannan peji, wanda na fara bin wa'insu ta ƙasa. Jiya mun tattauna da Malam Anwar, ya ce wallahi ba shi ba ne. Akwai admin ɗin da in an yi posting wani ya zo ya yi zagi, Sai su je su ce za su ba shi amsa, wanda shi yana ƙullace da Alkanawi, amma ba yanda za a yi ya iya tunkararsa, saboda ba shi da ilimin tunkara Alkanawi. Malaminsa ma shi ma da ya turo shi ba shi da ilimin tunkara Alkanawi. To sai ya zo ƙasa comment yana zagi. To duk lokacin da kamayan masa da wannan account na wannan page mai sunan wannan page, to shi a wajensa cewa ai Alkanawi ne yake ba shi amsa. To da haka zai yi zagi, zai yi cin mutunci, zai yi tashanci, abin da suka saba. To kaga yanzu ka taimaka wa ɗan uwanka akan barna. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Shi yasa ne nasiha. Kuma wani abu ma da za ku gane fa, wato in muka yi posting fa, ka iya samun wani posting ɗin 5,000 viewers da suka kalla 5,000. Posting in muka yi guda ɗaya, ka iya samun viewers da suka kalla mutum 5,000. To a cikin 5,000 ɗin nan fa, waɗanda suka yi comment ba su fi mutum 100 ba. Kaga yanzu 4,900 su ba su yi comment ba. To da Allah, kai kana ganin waɗanda suka yi comment ɗin nan su ne suka fi yawa gurin fahimtar saƙonmu, ko kuma a'a, waɗanda ba su yi comment ba? Na tabbata za ka ce waɗanda ba su yi comment ɗin nan ba su suka fi fahimtar saƙon da muka isar. Akwai waɗanda za ka iya samu cikin 4,900 ba su yi muwafaƙa da ni ba cikin abin da na faɗi, amma suna da tarbiyya, ba za su iya zagi ba. Haka kuma waɗanda suka fahimci saƙon da na faɗi a wannan lokaci sun fi waɗancan mutane 100n comment ɗin da za ka lissafa 100 ko ka ce 200 cikin 5,000. Tsaya na baku wani misali. To shi yasa kakka ruɗu da cewa wai ai ko kayi karatu ko wa'yansu sun zo ƙarƙashin comment sun yi zage-zage, ka ce wai a ai ba a fahimta wai karatun. In kai haka, ka mayar da kanka wawa. Eh, in kai haka baka da fahimta. Eh, in kai haka baka da fahimta. Yanzu in ba ku misali, na ba ku misali yanzu, ai wannan account ɗina ne na TikTok. Wannan account ɗina ne na TikTok. Na baku, sai na buga muku misali za ku gane. Za ku gane wannan maganar da nake faɗi. Za ku gane maganar da nake faɗi. A misali yanzu, a misali, tsaya na ɗauko wani wannan, tsaya na ɗauko wani karatu a misali. Ina so ne ku gane, don ku gane abin. Kaga yanzu kamar wannan, kaga 4,816 ko? To tsaya ka ga comment ɗinsa. Kaga comment ɗinsa mutum takwas ne suka yi. Mutum takwas ne suka yi comment. A cikin mutane nawa? A cikin mutane 4,816. Kaga wannan 5,300. To tsaya ka ga waɗanda suka yi comment. Kaga mutum 16. Kaga mutum 16 cikin 5,300. To a cikin 16n nan ka iya samun 'yan tasha waɗanda ake ce musu masu comment ma sun ishe ka. Ka iya samun 'yan tasha cikin mutum takwas ɗin nan. Ba su fi mutum shida ba haka a cikin takwas. Eh, ka iya samun waɗanda suka yaba. Eh, ka iya samun waɗanda suka yaba a cikin takwas ɗin fa, suka yi fatan alheri, amma mutum 5,000 da wani abu duk ba su ce komai ba. To shi yasa daga sanda mai koyarwa ko ɗalibin ilimi ya fara izina da comment, to wallahi ya bi hanyar rashin ikhlasi cikin ayyukansa. Wallahi ya bi wannan hanya, saboda in kana duba comment, Dole shaiɗan ya ringa sa ma ka ringa ji, a wannan abun fa da nake kamar fa nan jama'a fa kamar ba sa fahimta, ko kamar a'a jama'a suna kware mun baya, ko a'a jama'a suna zagi na, saboda ana turo su ne su zagi dan kai ka daina ai. Eh, abin da yasa ake turo su kenan, su zagi dan kai ka daina. To in baka daina ba ka ci gaba, to ba su ci riba ba. To shi yasa kaga dai na nuna, shi yasa nasihar da ne, dan Allah admin, dan Allah ku daina mayarwa, dan Allah in mutum ya zage ni ku bar shi, in mutum ya ci mutunci na ku bar shi. Ni dai in na ga gaskiya wallahi sai na faɗi akan kowaye, wallahi sai na faɗi in na gani, kuma gurin faɗinta ina aunawa. Eh, iyaka yi da makka wa tafiyar sunna, iyaka ragawar da zan ma. Eh, haka ni nake, iyaka ɓarnarka cikin tafiyar sunna, iya zafin da zan ma. Eh, ina aunawa, ina aunawa, eh, ina aunawa. Sannan kuma abu na biyu da ne magana akai shine shawara da na ba su Adam Ashaka. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, shi yasa na wannan. Su Adam Ashaka na ba su shawara, Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da Baban Chinedu. Alamu sun nuna cewa tabbas aikinsu yana tasiri, ana samun riba, kuma musulunci yana samun ɗaukaka ta hanyar aikinsa, alamu sun nuna haka. To duk mutumin da ya ɗauko irin wannan tafarki, to akwai waɗansu shaiɗanu kuma da suke a gefe. Haka ita da'awa take. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Wannan haka ne, kowane annabi haka ne, akwai waɗanda suke gefe, haka ma mai da'awa shedanu suna gefe. To alamu sun nuna aikinsu yana tafiya, aikinsu yana tasiri. Baban Chinedu da Adam Ashaka, to akwai shedanu a gefe waɗanda suke arna, ba sa jin daɗin abin da kuke, wakilansu ma ba sa jin daɗi. To dole sai kun yi haƙuri, kun jure. Ga wani ɗan uwa nan yayi kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai kira kuma ɗan uwa kana surutu. Yanzu da Allah wannan ne. Wa alaikum salam. Dan waya za a yi kuma muna live kuma ka wannan kuma kai ka san haba da Allah. Menene?
Ban san da wannan nan kake wani ka haƙuri afwan.
Eh, na san kowaye. Na san kowaye. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi dan tsokacin da nake da shi kenan. Allah ya sa mu dace.